Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi na 10 a cikin jerin darasin da muke kama ku akan HTML. Kamar yadda muka magana a cikin wannan darasi, mun ce za mu magana ne akan list tag. Kamar yadda muka yi bayani a cikin littafi, shi list tag kamar tag ne wanda ake amfani da shi wurin yin listing din ko kuma jero sunaye na wasu abubuwa da kake so ka sanya a cikin website naka. Duk wanda ya saba amfani kila da ko Word ko document ko Microsoft Word ya san cewa ana sanya list na abu, misali a sa daga ɗaya zuwa na ƙarshe, ko kuma dai ka yi wata kwalliya ta daban wadda ba lamba ba ce ba, wadda zai nuna cewa wannan abin da ka jero list ne, domin kawo jerin abubuwa. Kamar yadda muka yi bayani a cikin littafi, mun ce akwai ya kasu zuwa gida biyu: akwai ordered list, akwai kuma unordered list. Shi ordered list shine list din da ke nuna cewa akwai order ko kuma jeri tsakanin abubuwan da aka jero, ma'ana daga farko yana so nuna maka wanne na farko kuma wanne na ƙarshe. Shi kuma unordered list shine list din da kawai kamar zube ne ake yi wurin lissafo abubuwan. Shi wannan list din baya nuna maka cewa ga na farko ko kuma ga na ƙarshe ta hanyar lamba ko sanya masa wani abu da zai fara daga farko zuwa ƙarshe, sai dai kawai za a zuba abubuwan ne ko za a zuba su ne kawai. Wannan ba yana nuna wai order ba ta yadda abubuwan suka kasance. So za mu fara magana ne akan shi ordered list kafin matsa zuwa unordered list. Kamar yadda wanda kuka sani, mun buɗe head tag, HTML tag ɗinmu, ga kuma head tag ɗinmu, ga title mun yi shi mun rufe. Sannan a nan muririn mun rufe shi head tag. Daga nan sai muka buɗe body, sai muka sa mai kala, ma'ana background kala na shi body ɗin ya zamto lime. Lime shine kamar kore kore ɗin nan mai haske. Sai nan muka sa h1 tag, sai nan muka sa font, wanda muka yi amfani da font tag muka ba shi wannan rubutun namu kala. Muka ce misali wannan shine list din mutane da suka ci jarabawa daga na ɗaya zuwa na ƙarshe. Muka rufe font tag, muka rufe kuma shi heading tag. So wannan kenan. Mun buɗe nan h1 ne, to kaga nan kenan ba h3 za mu rufe da shi ba, za mu rufe da h1 ne kamar yadda muka buɗa. So kai gashi OL shi, kamar yadda muka yi muku magana, shine tag na farko wanda ke nuna cewa wannan list ɗin da zaka jero ordered list ne. Wannan kenan OL. Bayan ka sa OL, sai ka zo ka fara rufe OL, ma'ana wannan list ɗin da zaka yi ordered list ne, OL kenan. Bayan ka buɗe OL ka kuma rufe shi, to tsakiya sai ka zo ka ringa sa abin da ake cewa list item, li, wato abubuwan da ke cikin list kenan. Duk abin da kake son ya jero cikin list, zaka sa li tag, sai ka sa suna abin, sana ka rufe li tag, sana kuma ka ƙara li tag, sana ka rubuta suna abin, sana ka rufe li tag. Haka za ka yi ta rubuta su har sai ka zo a abu na ƙarshe wanda kake son ka sanya a cikin wannan list din. So wannan kenan. Nan mun yi amfani da OL tag. So kamar yadda muka gaya muku cewa za ka iya zaɓen abin da kake son a jeranta ta hanyar shi, ma'ana ko lamba ko kuma irin alphabet ko kuma roman number, duk za ka iya zaɓa wanda zai nuna daga na ɗaya zuwa na farko. Misali, idan ba mu sanya komai ba a jikin wannan OL din, mun san cewa OL yana da attribute wanda zai iya nuna cewa wani irin tsari na jeri za a amfani da shi, lamba ce ko alphabetical order ce, wato A, B, C zuwa ƙarshe, ko kuma za a amfani da roman number ne. So idan ba ku sa komai ba, wannan attribute din zai ɗauki default attribute, ma'ana default attribute din da yake sanyawa da kanshi, yana sanya number ne a matsayin default attribute nashi. So bayan mun gama wannan list din, sai muka zo muka sanya horizontal rule na muka ja layi don mu bambance tsakanin wannan da kuma wannan wanda za mu kawo ƙasa. Mun sa horizontal rule, mun sanya tsawon shi ya zamto 15 px ne. Sai muka zo kuma muka amfani da muka so muna so mu nuna maka su kuma yadda za ka iya sanya irin abin da kake so a yi nambarin da shi. Kaga kamar nan mun sanya OL, sai muka sa type attribute ne na OL wanda ke nuna cewa wani irin tsari ne kake so amfani da shi wurin jeranta list din da zaka biyo. Haka nan muka sa type is equal to A. In ka sa big A, to kana nufin gaba ɗaya za su to A, B, C, amma abin nan, amma babban manyan manyan baƙaƙe. In kuma ka sa ƙaramar A, to zai jero su amma a ƙananan Baƙaƙe. In kuma ka sa I nan, to zai ruma su a matsayin Roman number. So wannan kenan. Mun sanya list tag, ga su list item mun sanya su, ƙarshe kuma mun rufe da ordered list. Dukansu kun san ordered list ne. Idan muka run shi yanzu, kun gani za ya bamu gashi wannan na farko, ga kuma ya jero musu daga ɗaya zuwa na biyu. Saboda mu sanya mai komi ba, kaga zai ɗauki namba ne a matsayin default value na attribute din. So zai ga nan daga farko zuwa na biyar. Shi kuma wannan, shi kuma ga nan da muka sama a, ga nan ya hawa daga A, B, C, D, E zuwa na ƙarshe. So wannan kenan. Bayan kuma mun yi magana kan ordered list, mun kuma yi magana kan unordered list, ma'ana list wanda ba nuna tsarin jeri ko kuma order yadda abu ya kasance. Misali, a cikin ordered list shine muka rubuta a program kamar haka. Muka ce maku shi ana sa UL ne, wato unordered list. Wancan ordered list ana sa OL, shi kuma unordered list ana sa UL ne. To muka sanya, in kullum gaba ɗaya kusan duk iri ɗaya ne da ordered list da unordered list. Kawai abin da ke bambancin, nan zaka sa OL idan ordered list zaka yi, idan kuma unordered list ne zaka sa UL nan. To kamar da yadda muka yi wancan na ordered list, shi ma wannan haka muka jeranto shi. Bayan mun gama wannan, sai nan muka sanya horizontal rule, shi ma ya zanto 15 px. Sai nan muka zo wurin na biyun, shi ma muka sanya type. Nan kun ga ba mu sa type ba. Idan baka sanya type wurin unordered list ba, to default value na attribute din da zai ba da shine square, ma'ana zai hiddo maka square ne a matsayin shine kwalliyar list din. Idan kuma kana so ka specifying, ma'ana nan ba square, zai hiddo circle ne, ma'ana za a hiddo circle ko kuma abin da ake cewa disc, za ka kewayayyen abin nan ne. Sai wannan shi kuma idan muna so mu canza zuwa square, ko kuma kamar dai da kuka sani, can wurin mun ba da values din da wannan zai iya kasance. Akwai square, akwai circle, akwai box da dai sauransu. So wannan kenan. Sai muka amfani da square nan, shi ma muka zo muka sa list items din. Bayan mun gama kuma muka rihe da UL, muka zo muka rihe body, muka rihe HTML tag. Idan muka run shi, shi ma din za ku ga yanan ya ba da wato ya ba da shi wannan rubutu. Nan ya ba da circle ne, kun kula nan circle ne, nan kuma in kula square ce ya ba da, ma'ana mun yi specifying a abin da zai ba da. Idan misali kun ga rubutun nan ko yayi ƙarami, in kana so ka ƙara ma rubutu ko da cikin list ne girma, so kana iya zowa, idan kamar yadda muka gaya muku, zaka iya sanya wani HTML tag din cikin wani. To da me muke amfani wurin yi ma a rubutu kwalliya? Ai na san cewa font tag ne. To haka sai mu sa font tag, sai mu sa size misali na font tag. Misali muna iya sa ko misali mu sa ko 7px misali, sai mu rufe, sai mu kuma zo nan ƙarshen rubutun, sai mu rufe font tag. So idan muka run shi, kun ga yanzu mun ƙara ma wannan girma. Haka sauran ma, idan su ma muna so mu ƙara ma sauran girma, su ma still za mu iya yin haka, su ma sai mu ƙara masu girma. Duk abin da yake son ka ƙara ma girma, in dai rubutu ne ko kuma ka canza ma kala ko ma mene ne, ko ina rubutun ya zo, to kana iya amfani da shi wannan tag din sai ka canza mai. So wannan kenan darasi akan wato list kenan. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya, za mu shiga cikin abin da ake cewa input tag. Da fatan za ku kasance da mu.